Ka kenan mu masu aikin hannu muna da muhimmanci ga cigaban al'umma. To kira na farko, duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah ta yanda duk abin da aka kira ka gare shi, in dai ka fahimci wannan abin ba na gaskiya ba ne, to kaka shigar da kanka gare shi.
Tashar Zanzaro TV, a ci gaba da kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana dai Abdulhamid Ibrahim Gusau, sakataren riƙon ƙwarya na ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara.
To ranka ya daɗe, kasancewar mun isko ka a wurin kasuwancinka.
Na'am.
To na isko mutane daban-daban iri-iri. Shin duk ƙarƙashin ka suke?
Lallai wannan duk abokanan hulɗa ne. Akwai 'yan uwa, akwai ƙanne, akwai wanda ma ba a san su ba gaba ɗaya. Amma cikin taimakon Allah kusan duk ga sunan sama da mutum 10. Duka 'yan sahiya ta waye tare muke da su, ana wannan ai wancan. In kuma lokacin makaranta yi za su wuce makaranta.
Ya kake gabatar da aiki?
To shi kusan abubuwa ne wanda suna da sauƙi, suna da wahala. Abin da yasa suke da sauƙi, duk abin da ka ɗauka cewa za ka yi kuma domin Allah, to za ka ga komi wahala abu zai zo ma da sauƙi. Shi kuma inda suke da wahala, kamar mutum ne ya aje yaro sama da 10, wanda kowane kala, kowane mutum ɗaya daga cikin su mentalitin shi da tunanin shi kala daban, sai a ce duk kana so ka jawo hankalinsu da tunaninsu kamar da shi wani abu ɗaya. To gaskiya abu ne mai wahala. Amma kuma abin da na sani, duk wahala abu, in dai wancan zai, wancan zai, to in Allah da za a cimma nasara. To kusan wannan shi dai ne.
To ba mu sani ba, a kasuwancin wa'anne irin kaya ne kuke a wannan?
Kusan duk abin da ya shafi ƙarhe da kuma sarrafa shi kusan shine abin da kasuwanci. Asali mun fara kusan shi ga aikin kawai. In an ka tashi aka ba mu aikin, sai mun je mun so kaya wasu wurare, ko nan gari ko wajen gari, sannan a gudanar da aikin da za a gudanar. Amma cikin iyawa da taimakon Allah an waye gari yanzu kusan duk kalar aikin da za a ba mu, in dai na ƙarhe ne, to kusan muna sai da shi. To za ka tara ko aikin ya kama an ba mu za mu yi, to Allah yarda za mu zai zama misali su kayan aikin mun riga muna sai da su. In kuma ta faru wani aka ba mu aikin daban kuma, za ka ga cikin Allah kuma zai zo ya sai kayan. To kusan asali shi aikin ɗaya muke. In mutum ya ba da aiki na ƙofa ko gate ko towa ko ma menene, in dai abu ya shafi ƙarfe da kuma sarrafa da shi, to shi muke yi. Da baya kuma turu yawo da ake yi da kuma haɗuwa da mutane daban-daban, sai muka fahimci akwai buƙatar mu ƙirƙiri shi sai da waɗannan kayan da muke amfani da su, wanda kusan duk mai aikin hannu ya kamata a ce duk kalar hulɗar da kake yi, to su kalar kayan hulɗar bayan aikin kawai da kake yi, ka yi establishing wani abu na sayar da su kalar kayan aikin. Zai san wani lokaci ko an baka aikin baka da kuɗi, su kayan kana da su, ko kuma ko ba a baka aikin ba za a ba mu wani ka aikin, amma zai zan misali akwai abin da in ka fito kana kallon shi a matsayin misali kasuwarka ko jarinka, wanda duk inda ka kai makula ga aiki na hannu, sai an waye gari kusan ba da kai za a yi ba, wanda shi wannan zamani ya zo da wannan. Tun ana yi ba da kai ba, za a kai ko ina kai ake faɗi, kuma lokaci ya zo wanda ba kai za a faɗa ba, wasu za a faɗi. To kusan wannan establishment da za ka yi na kala abubuwan da kake sayarwa, za ka ga ko wannan ya bar wakin wannan zai yi aiki, ko wannan ya bar aiki wannan zai aiki, wanda kusan duk mai kala hannu yawa, kusan duk mai aiki hannu kusan haka ya kamata ya kasance. In kai tsaye kan cewa kila sai wani wanda ka ginin gida ko aikin kwangila na makaranta ko miya baka aiki, to zaka tarwa wanda za a ba ma aiki ai suna da yawa. To duka haƙuri ne da tunani, buƙatun rayuwa ba su karewa. Amma in kana aiki hannu, dole sai ka dinga ajiye wani abu don gobenka. Kusan wannan dai shine insha Allah.
Ranka ya daɗe, dangane da abin da ya shafi wato kasancewar kai ne sakatare na ƙungiyar 'yan walda ta jihar Zamfara. Shin ya kake ganin yanayin kamun ludayin ku da sauran wasu shugabanni kamin?
To gaskiya ita wannan tambayar na ji daɗinta sosai, saboda kusan inda aka yi magana ƙungiya ta masu walda ta jihar Zamfara, kusan daidai gwargwaro yana da abubuwan da zan cewa, wanda asali ko da muka shi so tafiyar, iyayenmu dattawa kawai ke da ma'amala ma ta ƙungiyar. Yau da gobe sai muka ji cewa muna da interest na ya kamata a ce a shigar da matasa, ko ba dan komi ba, matasan akwai wanda sun goge ga rayuwar duniya, wasu sun goge ga karatu, wasu sun goge ma ga shiririta. To akwai inda misali kowane kalar wuri an ka je, kalar gogewa ga wannan abun zai muku amfani. Akwai inda gogewa ga ilimi, duk yawan kun kai ku 100, in babu wanda kila adda gogewa ta ilimi, to idan za ku je wurin ba a ma san kun je ba. Likewise akwai gogewar da duk gogewar ku in ya zan duk ku ustazai ne, babu wanda a mashirici kuma abu ba zai amfani ba. Sai ma ga cewa to gaskiya akwai buƙatar a ɗan swafa matasa cikin tahiyar. Abun ya ta ɗan so ya kawo wannan, amma cikin taimako Allah, tun da uwayen suna da fahimta, sai suka fahimci cewa koya ne a shigar da mutum ɗaya ko biyu. To kuma cikin taimako Allah a lokacin Sai an ka ce ni a shugaban matasa na ƙungiyar. Haka aka fara tafiya. Da aka wannan team ta ƙare, aka yi dissolving wannan din, aka naɗa kwamitin riƙon ƙwarya, sai an ka ban sakataren ƙungiyar na riƙon ƙwarya, wanda asali ƙungiyar mu ba ta da office. In muka tashi meeting, wurin mai abinci muka zuwa, ga muhimmu 100 amma ba office. To cikin taimakon Allah da wannan, sai zan turu wannan gogayyar, sai zan ƙungiyar mu tana da office, wanda duk inda wani mai walda ya taso daga wata jiha za a ce mishi wuri kaza office din. In kuma ka je za ka ga wurin yayi kama da office, lahiya lau, babu wani wannan. A baya duk abin da muke yi duka a baki ake yi. Muka kirkiri abubuwan da in dai mai walda hake a jihar Zamfara, to za ka tarar muna da kila details ɗin kowa, kowa na da profile. Kila da yanzu aka faɗi sunan wani mai walda, in dai a Gusau yake ko kuma wajen Gusau, kana faɗin sunan shi za mu ce ma ga inda yake, wanda da ada babu wannan. In kana neman wani mai walda wanda ka san sunan shi, kila baka number waya ta ko wannan ko adireshin shi, da ka faɗi sunan shi mu za mu baka lambar waya ta da adireshin shi, wanda da babu. Ya zan misali yanzu muna da record na kaso mafi yawa na masu kalar sana'ar mu, ko a cikin Gusau ko wajen Gusau, gaba ɗaya faɗin jiha, wanda through wannan aka yi zaɓe kuma Allah ne na zama sakatare, shi ma aka ɗora. Mun fara kila gobe ya jagoranci Alhaji Abdullahi Mai Kano, ɗaya daga cikin shugabannin mu wanda ba za mu manta ba. A daidai gabar da ake tafiya Allah mishi rasuwa, wanda dai lokacin da muke tafiya tare da shi ina matsayin sakatare, kila muna da PRO shi ma goge Kasim Mutala. Ya zan duk inda wani abu ya shahi wani mai walda jihar Zamfara, duk nisan wurin nan sai mun tashi mun tafi, ko na murna ko na akasin wannan, a haɗu da yan uwa a ji daɗi. Ya kai in kana Gusau an baka aikin walda Gumi, ba buƙatar ka ɗauki injin komi komi ka je da su. Kai ɗaya tsurar ka za ka je ka an wanda masu injinona can da komi ci, an koma kamar uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ƙila ƙungiya ɗaya ta kai ta wannan. Ka je ga gari a matar banda ko ƴan uwanka za su ma iyaka kenan. Allah ya sa aka samu wannan connection ne. In dai jihar Zamfara ce, local government 14 muke da su, za ka duk inda ka je ka gabatar da kanka a matsayin mai walda gari kaza, to za a tarbe ka hannu biyu, a baka gurin da za a baka, wanda ba mu samu wannan ba sai tudu ƙungiya. A da kamar yadda ce, in za a meeting sai dai mu zauna teburin mai abinci, in ta yato a ta kame kame. Yanzu muna da inda muka je muka zauna kamar yadda muka zauna haka da sahan marice, wanda zai ce mana ya tashi, wanda ƙungiya ta sa haka. Ana cikin tahiyat Allah ya mishi rasuwa, a mataimakin shi Sarafuddin shi to ya ci gaba. Wannan zo ne kima magana ita ce ma jagorancin ta ƙare, aka ba mu Alhaji Kabiru Makama riƙon ƙwarya na ciyaman, wanda kuma still ba dan nasu ba aka ce ni a sakataren ƙungiyar. Na gaji gaskiya, kamata in ritaya, amma dai kila kayan kila a ce da wani da wani su aje abin da suke yi, dole sai sun gogar da wasu wanda suna yin abin da suke yi. Ba wani abin tunƙaho ba ne kila zan kai ɗaya ka abu yau kai gobe kai jibi, babu alfahari ga wannan. Sai dai hako ya shiga ma in kai sai ka jaye wani ya sannan za a gano kai kurakuran da kai sannan kake yi. Amma in zan mutum guda zai ta abu kamar babu ci gaba, wanda in Allah ya so da nan ba da jimawa ba kuma za a gudanar da babban zaɓe na ƙungiyar, wanda kila dukan mu za mu kauce a babu wasu dama su ma su zo su ga abin da suke iyawa da rawar da suke iya taka. To kusan wannan shine shi da nasarori kusan akwai su. Kamar yadda na faɗa ma, a da ba mu da office, amma yanzu muna da shi kamar yadda sauran ƙungiyoyi suke da su. A da ba mu da wani abin da zai sa a ce kamar wani forum wanda ya haɗa duk mai wallar da a jihar Zamfara, amma yanzu muna da shi, ko a meeting ga zahiri ko kuma duk kalar meeting da ake through media na Zoom ko wannan, duka muna yi. Akwai shirye-shirye da muke gabatarwa, wasu online, wasu kuma gare sunan da wanda yawan an yi wannan gobe za a yi wannan, ba don kuyi ba don wayan masu matasan da ke tasowa da kai kan gano muhimmancin shiga cikin wata harka ta sana'a hannu. A rayuwa kusan babu abin da ya kai sana'a hannu. Abin da ya sa na ce haka nan, abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, za su ba mu yaro dama in safiya ta waye, amma ko a ce yana cikin unguwa ko yana wurin wasu abokanan shi da bai kamata ba, da safiya ta yaro na da inda zai tafiya, inda in ya je kila iyayen shi sun sai na wuri kaza, sai maraice zai dawo. Kuma cikin taimakon Allah, sana'a hannu ba ta hana karatu, tunda kila da sana'a hannu na hana karatu da muka inda muka kai ba. Kila yanzu ina faɗa ma, a cikin mu masu walda muna da wanda adda diploma, muna da wanda adda NCE, muna da wanda adda BSc, har wanda an masters muna da su, har doctors muna da su cikin ƙungiyar, wanda kuma da a ce ba su fara hulɗar ba sai da suka gama karatu ba za su yi ba. Amma cikin taimako Allah ana karatu, ₦5, 10 da ake samu ake amfani da ita wurin shi gina makarantar, wanda kuma bayan an gama makarantar ya faru aka dawo aka ci gaba da yi, wanda kila inda ba a yi ba a baya da babu yanzu. Kuma so tari in ka ga al'umma ta ruguje ko mun ba da gudunmuwa sosai. Zan yi setting example da ayyukan ci gaba da gwamnati take yi yanzu, na gine-ginen asibiti, na gine-ginen makarantu, na gine-ginen ma'aikatu, na zamanantar da ita jihar da gaba ɗanta.
Wanda da za ka auna duka abubuwan da ake yi, idan babu mu masu ayyukan hannu, ba za a cimma nasarar da ake cimmawa ba. Za ka tarar ma'aikacin hannu shine mason, ma'aikacin hannu shine kafinta, ma'aikacin hannu shine iron bender, ma'aikacin hannu shine tiler, ma'aikacin hannu shine mai walda, ma'aikacin hannu shine wannan. To ka kenan mu masu aikin hannu muna da muhimmanci ga cigaban al'umma. To kira na farko, duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah ta yanda duk abin da aka kira ka gare shi, in dai ka fahimci wannan abin ba na gaskiya ba ne, to ka shigar da kanka gare shi. Ya zan duk abin da za ka yi, mu tsaya kan gaskiyar mu. Babu abin da ake samun alkhairi da arziki kamar aikin hannu, amma sai an yi haƙuri kuma a riƙe gaskiya. Idan duk aikin da ya tare gaban mai aikin hannu zai yi, to zai faru kana aikin amma wanda kake ma aikin ba su ganin mutuncinka. Da mutum zai kira ka ce ma wani na tsara ina so mai aiki kala kaza, kai mai aiki hannu ka san ga yanda ya kamata a yi shi, sai ya ce ma a shi ba haka ne ka so, ga yanda ka so. In so samu ne, kai ka cire hannunka cikin sabgar. In wannan ya cire hannun shi, wannan ya cire hannun shi, wannan ya cire hannun shi, zai faru cewa to ya rasa wanda zai mishi aikin, dole zai dawo cikin ku. Na farko kun taimaki kanku, kuna cewa ku jiha kuka kishi. Zai zaɓi mutum ɗaya cikin ku a aikin da ya kamata. An kai ginin makaranta yadda ya dace, maimakon a ce kuɗin da aka kashe ma makaranta a 2025 ɗin nan, sai gwamnati za ta ƙara ware su a kashe makaranta 2020, a kashe 2027, asara ce gare mu. Idan duk masu aiki hannu muka yi abin da ya kamata, zai zan duk blocks ɗin da aka yi aiki wagga shekarar, kila sai an kai shekara 10 kayan a ƙara aikin su. To wannan shi ake kira na farko, masu aiki hannu mu ji tsoron Allah, mu kuma tsaya kan gaskiya ga abubuwan mu. In muka tsaya kan gaskiya, kusan duk ayyukan da ake yi jihar ga da za mu duba mu ga ayyukan da ake yanzu, gaskiya sun fi ƙarfin ma'aikata hannun jihar Zamfara. Amma rashin kila sanin ya kamata mu da rashin kishin shi aikin da kuma jihar yasa za ka ga wasu ayyukan sai an nemo su da waje su yi, ba dan ba mu iya ba, sai dan rashin gaskiyar mu. Rashin gaskiya ta yadda za ka tarar an ce an shirya aiki da wannan, an ba shi wani adadin kuɗi na aikin, ya gudu ya ba aikin, ko kuma an shirya aiki da shi zai kala aiki kaza, kala quality kaza, ya yi akasin shi, an shi aikin. Wannan tambon kasa kowa ya ɗauka cewa babu mai aikin hannu mai gaskiya Zamfara. Saboda shi wani ba wai ba masu gaskiya ba ga kowace kalar hulɗa akwai masu gaskiya, akwai akasin wannan. Amma in wannan ya yi rashin sa'a da mara gaskiya yau, to zai ɗauka gaba ɗaya masu aikin hannu ba su da gaskiya. Sai zan duk abin da zai yi sai dai ya je waje ya nemo wani ya yi da shi, wanda kuskure ne kila gare mu. Shi ya kira na farko. Kira na biyu kuma ga matasa da suke tasowa, duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu masu aiki hannu mu dinga jawo matasa, matasa a 'yan uwanmu, matasa a unguwanninmu, matasa a ƙauyukanmu, muna shigar da su ga aikin hannu. Wallahi da yawan abubuwan da suke faruwa na tashin hankula da sauransu suna faruwa saboda zaman matasa babu abin da suke yi.
Zaman banza.
Gan mu ji ciwon abin da za mu ba mutum. Kala abubuwan da muke yi masu aiki hannu, kusa Allah kawai ne ke iya biyan mu. Ka ɗauko yaro ƙila tun bai san yadda zai iya samu ₦1 ba, ka shigo da shi ga wata mu'amalar da in Allah ya taimake shi yana iya arziki fiye da yadda ake tunani gare ta, ba karamar nasara ba ce. To kila mu yi ƙoƙari mu dinga shigo da mutane cikin hulɗar, ba dan komi ba, dan kalar alfanun da za mu samu ko da ba mu rayu. Ka zama silan zama mutum ɗaya mutumin kirki, kamar kayi sadakatu jariya ne. Bai san komi ba, bai san kowa ba, bai iya komi ba, cikin taimakon Allah kasa iya wata sana'a wadda ya riƙe kanshi, ya riƙe iyayen shi ko riƙe ƙannin shi, kuma ya aure da ita, to ba karamar nasara ba ce wacce haka mutu ko bayan babu ka sai ka dinga samun sakamako. Wannan shi a kira na, mu shigo da matasa ga ita hulɗar. Bayan mun shigo da su, ga mu aje su ga hulɗar ɗai a suna hulɗar, mu dinga tabbatar da suna zuwa makaranta ta islamiyya da ta boko. Babban abin da ake samu ga makaranta, ba dole sai ka samu aiki ba, tarbiyya ake samu. Makaranta da ke koya ma wannan, wanda yaro zai je makaranta ya zo aiki, zai je makaranta ya zo aiki, a ƙarshe zai zan duk inda wani sa'a ta ka iya shiga a matsayin mai ilimi, yana shiga a matsayin mai ilimi.